So in ji cikakken sunanka.
Ok, sunana Bature Abdullahi.
Bature Abdullahi, kana zaune a ina ne?
A ina kake zaune?
Ina yankin Gwaggamba Galadima.
Na'am. To ya aka yi ka zo nan?
Eh, ana tuhuma na da kidnapping.
To kana yi kuma?
Eh, ina yi.
Ka yi guda nawa?
Eh to gaskiya ni tsakani ga Allah ban san iyakar wanda na yi.
To da ina da ina ne kuka yi?
Mun yi da nan yankin Galadimawa ƙauye, sai na wajen Kidanda, sai kuma nan arewa da Galadima wajen Fatika.
Mhm. Mhm. Zaria fa?
Daga fuskanka.
A'a, ba mu kai wajen, ni tun da ake ban taɓa zuwa na wajen Zaria.
To idan kun ɗauki waɗannan mutane, ina kuke kai su?
Ana shigar da su daji,
Sai ai yaya?
sai a tsare su a kawo kuɗi.
Na kuka anshi kamar nawa?
Eh to idan ana ba da kamar in an san mutum yana da kuɗi, ana ba da kamar 500,000 haka ko 600,000. To kaman mu yara ana ba mu 100,000, 200,000, kamar mu wanda kuma mutum yana da bindiga ana ba shi 100,000, kamar 400,000 haka.
To kai kana da bindiga?
Eh, ni ina da bindiga amma tana wajen mai gidana.
Wani irin bindiga gare ka?
AK ne.
A ina ka same ta?
Mai gidana ya saya min ita.
Na'am. Kai kana zaune a wani daji ne?
Dajin Galadima.
Na'am. To so nawa kuka da garuruwan da kuka shiga kuka yi wannan satan mutane, wani sata ne wanda kuka yi yafi baka wahala?
Eh to gaskiya akwai wani unguwa wanda muka taɓa zuwa a nan wajen wani unguwa wanda ake ce ma unguwan Kanawa. Domin Allah wannan tahiyan gaskiya ba mu ji daɗin ta ba.
Me ya faru?
Sabida akwai waɗanda suka wasu ma'aikata ne suka ɗan kwanta mana. Aka biyo mu aka ɗan buɗa mana wuta. To ma'aikatan suna da yawa, to daga Galadima aka turo su. Ƙiƙa.
Sun kashe ku a da yawa?
An dai buge mana mutum ɗaya, sauran kuma mun gudu.
To ku a naka kurɗa da kake tun daga bindiga, ka taɓa kashe mutum?
A'a, wallahi ban taɓa kashe mutum ba oga.
Kawai kana.
To a can idan mutane sun mutu ya kuke da gawawwakin a inda kuke zaune?
Eh to kamar can mutum idan ya mutu ana abun nan ɗin shi, za a yi mai abun nan a rufe shi.
A to ba kuna bari ba ku ce karnuka su ci ba, meye gaskiyar lamarin?
A'a, gaskiya ni dai ban taɓa gani ba.
Kuna rufewa ko in ya mutu a wajen ku?
Eh, ana rufewa.
To da ƙarshe ya aka yi ka zo hannun jami'an tsaro?
Eh to farko dai na baro can dajin. Na taho maci abun nan Katsina, na taho rani. To da muka yi rani nan, to dama bara cikin ɓarayi wasu sun ɗiba mana shanu a dajin. To har muka zagayo nan za mu nufi dajin Bauchi. To aka kama ni nan bayan Zaria. Ƙiƙa.
Kana da mata?
Ina da mata.
'Ya'ya fa?
Ɗa guda ɗaya.
To mun gode.